Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Rundunar Ajali na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Rundunar Ajali, littafi na ɗaya. Marubucin ya fara da cewa, a wani zamani can baya da ya shuɗe a yankin ƙasashen Larabawa, an yi wata babbar nahiya wadda ta ƙunshi ƙabilu kala-kala sama da guda 160. A wani nahiya akwai wasu manyan ƙasashe guda uku waɗanda babu kamar su a ƙarfin mulki, arziki da girman ƙasa. Ƙasa ta farko ana kiranta da suna Madinatul Zabuba. Birnin Madinatul Zabuba na ƙarƙashin mulkin wani shahararren sarki ne wanda ake kira da Ruful Auzar. Sarki da Ruful Auzal ya kasance sadauki kuma mayaƙi wanda a gaba ɗaya nahiyar babu kamarsa. Haka kuma wannan birni nasa na Madinatul Zabuba ya fi dukkan biranen da ke nahiyar ɗaukaka da komai. A bisa wannan dalili ne ya tara dukiya mai tsananin yawan da ya wuce misali. Sarki da Ruful Auzal na da mace guda ɗaya wacce suka yi shekara 10 da yin aure, amma ba ta taɓa samun haihuwa ba. Ita dai wannan mata ta kasance kyakkyawar gaske, ana kiranta da suna Sharima. A duniya kaf babu abin da sarki da Ruful Auzal ke so sama da Sharima, domin ko ƙuda baya son ya sauka a jikinta. Gashi dai Allah ya ba su daula irin wacce babu kamarta a wannan zamani. Domin masu bincike sun gano cewa babu wani gidan sarauta wanda ya ginu kuma ya ƙawatu kamar gidan sarautar sarki da Ruful Auzal. An ce bararrun da suke hidimar gidan sarautar ma kawai adadinsu ya kai 100,000. Sutura kuwa idan sarki da matarsa suka sanya ta sau ɗaya ta gama amfaninta, ba za su sake amfani da ita ba har abada saboda wadata. Duk sa'ad da za su ci abinci kuwa akan ajiye sama da kala 100 a gabansu, banda ɓangaren kayan marmari da na shaye-shaye. Kai, tun da Gimbiya Sharima ta auri sarki da Ruful Auzal ba ta sake yin wani abu da kanta ba, hatta goge haƙora baruri ke yi mata. Jin daɗin duniya dai, in dai mutum ya zo gidan sarki da Ruful Auzal, ya sani cewa ya zo ƙurunƙus ƙarshen tatsuniya, domin babu gaba da nan. Duk wannan daula da wannan jin daɗi sukan zamo a banza a duk sa'ad da sarki da Ruful Auzal da matarsa Sharima suka tuna cewa ba su da magaji, sai su yi ta kuka da baƙin ciki saboda sanin cewa duk ranar da babu su wani ne zai kwashi garaɓasa a banza. Babu irin ƙoƙarin da ba su yi ba wajen neman haihuwa, amma babu dace. A ƙarshe ma sai suka haƙura suka rungumi ƙaddara, musamman da suka ga shekarunsu sun gushe da yawa. Bayan wannan birni na Madinatul Zabuba, akwai birnin da yake biye masa wanda ake kira Darul Asmar. Birnin Darul Asmar na ƙarƙashin mulkin wani adalin sarki ne wanda ake kira Kashibul Habaru. Shi ma wannan sarki yana da ƙarfin mulki da dukiya mai yawa, amma ba ta kai ta sarki da Ruful Auzal ba. Mutanen birnin na matuƙar ƙaunar sarki Kashibul Habaru saboda sauƙin kansa da kuma taimakon talakawa. Ko wucewa ya zo yi ya ga ana gayya, sai ya sako daga kan dokinsa ya zage a yi aikin tare da shi. Haka kuma idan ya sami labarin an yi wa mutum haihuwa ko wata asara ta same shi, cikin gaggawa yake aiko da agaji. Hakika wannan zamani ba a taɓa samun sarki mara girman kai ba kamar sa. Sarki Kashibul Habaru ya kasance a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Babu abin da yake damunsa a duniya face abu ɗaya. Wannan abu kuwa ba komai ba ne face yana da wata ‘ya guda ɗaya budurwa kyakkyawar gaske ta kwatance wacce mahaifiyarta ta rasu tun tana jaririya. Ita da wannan ‘ya tasa sunanta Balhira. Balhira ta kasance nakasasshiya, domin kuwa ba ta ji kuma ba ta gani, sannan ba ta magana.
Haka aka haife ta, ma'ana ba daga baya wannan larura ta same ta ba, da ita ta zo duniya. Bisa wannan dalili ne ya zamana ba ta iya yin komai sai dai a yi mata. Duk sa da Sarki Kashibu Labaru ya sa Balhira a gaba yana kallonta, sai ya kama zubar da hawaye, musamman idan ya ga tsananin kyawunta kuma ya tuna cewa ba shi da kowa a duniya face ita. Saboda tsananin takaicin wannan hali da Balhira ta kasance a ciki, idan Sarki Kashibu Labaru ya fara kuka sai ya yi ni bai daina ba. Babu irin neman maganin da bai yi ba akan wannan ‘yatarsa domin ta warke daga cutar makanta da kurmanta, amma abu ya gagara. Bisa dole ya haƙura ya rungume ƙaddara. Birni na uku mai biyewa Darul Asmar shine birnin Baitul Bahalus. Shi kuwa wannan birni na ƙarƙashin mulkin wani saurayin sarki ne mai suna Yazid. Sarki Yazid na da ƙarfin mulki da arziki, amma Sarki Kashibul Habaru na gaba da shi, shi ma yana da adalci gami da farin jini a cikin al'ummarsa. Matsalar Sarki Yazid guda ɗaya ce kamar ta sauran waɗannan sarakai, wato shi ma yana da wata ‘ya guda ɗaya mai suna Rahisa, wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ita kaɗai ta rage masa a duniya, don haka yana matuƙar son ta fiye da komai a rayuwa. Rahisa ta kasance kyakkyawar budurwa domin tsakanin ita da Balhira, ‘yar Sarki Kashibul Habaru, da kuma Sharima, matar Sarki da Ruful Auzur, sai dai su yi kunnen doki a fagen kyau. Matsalar Rahisa abu biyu ne rak, tunda aka haife ta kafafunta da hannayenta suka kanannaɗe suka lauyi, ma'ana suka shanye, ba ta iya yin komai sai dai a ɗauke ta a kai ta inda take buƙata. Sannan a kwantar, ba ta amfani da hannayenta ko kafafunta da kanta. A duk sa'ad da Sarki Yazid ya dubi ‘yar uwarsa Rahisa a cikin wannan hali, sai fashe da matsanancin kuka cikin matuƙar takaici, domin babu irin neman maganin da bai yi ba, amma abu ya faskara. Wani lokacin idan Rahisa ta ga ɗan uwanta Yazid na faman kuka saboda wannan lalura ta, sai tausayinsa ya kama ta, ita ma ta kama kukan tana mai cewa, "Ya kai ɗan uwana, ka daina zubar da hawayenka akan takaicin da ba shi da ranar ƙarewa. Ni kam ina ganin babu abin da zai yayi maka wannan baƙin cikin face mutuwata." A duk sa'ad da Rahisa ta yi wannan furci, sai Yazid ya sake fashewa da kuka ya ce, "Yake ruwata, ki sani cewa mutuwarki ba za ta haifar da komai a gare ni ba face ƙarin tsananin baƙin ciki duk ranar da na waye gari na gaggawarki. Daga sannan ni ma nawa ajalin zai gabato." Wannan shine irin furucin da Sarki Yazid ke yi wa Gimbiya Rahisa a duk sa'ad da take yi masa kalamai masu nuna karayar zuciya. Gaba ɗaya mutanen waɗannan ƙasashe uku suna bautar gumaka ne, kuma kowace ƙasa gunkin da take bautawa daban. Dukkaninsu sun yi imani ainun akan wannan addinai nasu, kuma babu masifar da za ta sa su daina. Kwatsam ana cikin wannan hali ne sai wani baƙon boka ya bayyana a nahiyar mai suna Zarukul Fargas. Shi da wannan boka ya zo da abubuwan al'ajabi domin yana iya warkar da cututtuka iri-iri. Haka kuma ba a taɓa zuwa masa da wata buƙata ba wadda ta gagare shi. Boka Zarukul Fargas ya gina ‘yar burkarsa ne akan wani dutse da ke can cikin wani daji wanda ake kira Zahafur. Shi kuwa dajin Zahafur na tsakanin birnin Darul Asmar da birnin Baitul Bahalus. Lokacin da labarin Boka Zarukul Fargas ya riske waɗannan sarakai uku, sai suka aika masa da saƙon gayyata zuwa fadojinsu. Shi kuwa sai ya ƙi amsa gayyatar tasu, ya gaya musu cewa sai dai kowannensu ya tako da kansa ya zo ya faɗi buƙatarsa. Abinka da mai nema baya fushi, dole ta sa sarakan suka ajiye girman kai da mulkinsu suka ziyarci Boka Zurukul Fargas. Ɗaya bayan ɗaya, Sarki da Ruful Auzal ne ya fara zuwa, inda suka kaɗaita su biyu rak a cikin bukkar Zarukul Fargas. Bayan sun gaisa sai Sarki da Ruful Auzal ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan boka mai al'ajabi, ka yi sani cewa yau shekara 10 kenan da yin aurena, amma har yau matata ba ta taɓa samun haihuwa ba. Babu irin neman maganin da ba mu yi ba, amma har yanzu shiru. Hakika zan kasance mai tsananin farin ciki idan ka share mini hawayena, kuma zan biya ka da duk yawan adadin dukiyar da kake buƙata."
Yayin da sarki da Ruful Auzal ya zo daidai nan a zancensa, sai boka Zarukul Fargas ya shiru bai ce da shi komai ba, yana mai ƙura masa idanu kawai. Daga can kuma sai miƙe tsaye ya je ya ɗauki wani allon tsafi ya ajiye a gabansa. Boka Zarukul Fargas ya shiga karanta waɗansu da lazimai na tsafi yana tofawa a kan baƙin allon. Ko da ya gama karanta da laziman, sai wata irin jaruta ta yi tartsatse a kan allon. Al'amarin da ya janyo sarki da Ruful Auzal ya ɗan tsorata kaɗan, ya ja da baya. Kawai sai allon ya zamo fari ƙal. Hoton kyakkyawan saurayi ya bayyana a kan allon. Tun da sarki da Ruful Auzal ya zo duniya bai taɓa ganin ɗa namiji mai kyau ba irin wannan saurayi. Domin duk irin kyawun matarsa ma a matsayinta na ‘ya mace, sai ya ga ashe mummuna ce akan wannan saurayi. Ko da bayyanar fuskar kyakkyawan saurayin akan wannan allon tsafi, sai boka Zarukul Fargas ya ƙyalƙyale da dariya har sau uku. Daga can kuma sai ya murtuƙe fuskarsa ya dubi sarki da Ruful Auzal ya ce, "Kaga wannan kyakkyawan saurayi, shi kaɗai ne a cikin duniyan nan zai sadu da matarka ta samu haihuwa, amma in ba haka ba har abada ba za ta haihu ba." Ko da ji wannan batu sai hankalin sarki da Ruful Auzal ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi. Cikin fushi ya dubi boka Zarukul Fargas ya ce, "Ya za ka zo mini da zancen banza, ni da na zo neman haihuwa, amma sai ka ce da ni sai wani can daban ya kwanta da matata sannan za ta haihu?" Sa da boka Zarukul Fargas ya ji haka sai shi ma ya fusata ya ce, "Ashe ba neman waraka ka zo ba, ka zo ne ka ci mana mutunci? Ya kai wannan sarki, kai sani cewa ka zo mana da cuta ne, mu kuwa mun gaya maka maganinta. Ina tabbatar maka da cewa in dai baka yi amfani da wannan magani ba wanda muka gaya maka, har abada babu warkewa." Ko da sarki da Ruful Auzal ya ji wannan batu sai hankalinsa ya dugunzuma fiye da kowane lokaci. Ya shiru kuma ya shiga sabon tunani, domin ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa. Abu na farko dai shine yana matuƙar kishin wannan mata tasa, don haka ba zai taɓa bari wani ɗa namiji ya taɓa ta ba in ba shi kansa ba. To amma kuma fa yana mutuwar son matarsa ta haihu domin ta bar masa magaji. Sai da sarki da Ruful Auzal ya daɗe a zaune yana tunani mai zurfi, sannan ya ɗago kai ya dubi boka Zarukul Fargas ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, kai sanin cewa hakika ka zo mini da babban al'amari, amma duk da haka ba zan yi ƙasa gwiwa ba, saboda haka na amince da wannan al'amari. Yanzu a ina zan samu wannan kyakkyawan saurayi domin ya zo ya sadu da matata a samu biyan buƙata?" Yayin da boka Zarukul Fargas ya ji wannan batu sai bushe da dariya, sannan ya ce, "Hakika ka yi farar dabara, domin kuwa in ba haka ka yi ba da nan gaba ka yi babbar nadama. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa bincike na ya nuna mini cewa gaba ɗaya nan gaba ba za ka fi shekara 10 a kan karagar mulki ba, ajali zai riske ka. Idan kuwa ka mutu babu magaji, ɗaya daga cikin fadawanka ne zai aure kyakkyawar matarka, ya ɗane kan karagar mulkinka kuma ya mallake duk tarin dukiyar nan taka mai ɗimbin yawa. Amma yanzu idan har wannan kyakkyawan saurayi ya zo ya sadu da matarka a sirrance ba tare da kowa ya sani ba, tabbas za ta sami ciki kuma za ta haifi kyakkyawan ɗa wanda zai zamo halifanka a doron ƙasa. Kaga kenan ko a bayan ranka babu wanda zai ce baka bar baya ba. Kai sanin cewa shi dai wannan kyakkyawan saurayi sunansa
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.